Annabi Muhammadu. Al'ummar wannan gida mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shi wannan sirrin ma da bishara na dariya, alhamdulillah muka sa shi. Wato yana da daɗi, yana da birgewa ka sa abu wanda yake kokwanto, yana cikin kokwanton ya gwada kuma ya ga ya ga abun, ya ga ya samu abun. Wato babu abu mafi jin daɗi irin ka ga ka ba da abu kuma abin ya amfanar da al'umma. Matuƙar kai ma mutum ne mai amfani, to za ka ga abin ya burge ka, ya baka daɗi. Waɗannan abubuwa ga su nan kamar yadda kuka gansu, su ake tanada ɗin dai idan za a yi wannan sabunul mal. Wato shi sabulu ne na dukiya, sabulu ne na ɗaukaka, sabulu ne na samun rufin asiri, sabulu ne na buɗin harkoki, sabulu ne na samun kwangila ga masu neman ta, sabulu ne na samun jama'a gabar yamma kudu arewa ga 'yan kasuwa ko 'yan siyasa ko malamai. Sabulu ne na tara dukiya mai mugun yawa ga wanda Allah ya jarabta da matsanancin talauci cikin ƙanƙanin lokaci. Sabulu ne na buɗin harkoki ya buɗe tauraro ga wanda Allah ya jarabta tauraronsa suka rufe. Sabulu ne na kiran mutane daga nesa. Sabulu ne na kafin masarauta ko kafin gida. Sabulu ne da yake maganin bindiga ko ƙarfe ko sanda ko wani mummunan mugun makami. Musamman ga 'yan kasuwa wanda suke so Allah ya tara musu jama'a, ya ba su kasuwa mai tarin yawa, mai amfani, mai albarka. Sabulu ne na kiran mutane daga nesa. Sabulu ne shi ma wannan lukudul abiyar ne, farin lukudi ne na tara dukiya ga kuma wanda jinnu suka dama, ga waɗanda jifa da asiri da tsafi ya dama, ga wanda haihuwa ta tsaya ko harkoki suka toshe ko kwangila ta ƙi samuwa ko abubuwa suka rikice, ga wanda yake so Allah ya tara masa dukiya, ya tara masa ɗaukaka. Wato sabulu ne da ake haɗa shi da Ghana soap. Da farko abin da za ka fara yi bayan duk ka tanaji waɗannan, idan ka tanaji waɗannan abubuwan, shi sabulu ne gaskiya na shahara a duniya da samun manya-manyan dukiya da samun manya-manyan jama'a, musamman ga mai kamfani ko mai shago ko mai kanti ko mai masana'anta ko wani shugaba a siyasa ko wani shugaba a gidan soja, ko samun wani matsayi, ya zama duk wanda ya zo da niyyar ya cutar da kai ɓat ka ɓaci. Duk wanda ya niyyar ya cutar da kai ya nuna ka da ƙarfe, ya zama ruwa tar yana zuba, ya zama ruwa ne ke zuba a bakin bindigar. To wannan sabulu za mu yi bayaninsa daki-daki, dalla-dalla. Bayan ka samu waɗannan abubuwan, za ka ƙara da goran yaji. Idan ka samo a shahara shaharan fi kitabillah, a shahara shaharan fi kitabillahi, shi ake rubuta a ƙafa 1111 a madubi. Da Allah tsaya a nutsu, kar mutum ya asarar kuɗinsa. A tsaya a nutsu. Kuma in za ka yi ma wani, alhamdulillah mun wa jama'a yana dai da kashe kuɗi. Amma billahi lazi in dai duniya da ɗaukaka da kuɗi ake nema, kai wannan sabulun ka gama. Za ka samu duk wani nau'i da kake nema na kuɗin ku, naira ne, dala ne, euro ne, pounds ne, sefa ne, cedis Ghana ne, ko ma wani irin nau'i dai na kuɗi ake nema, ko irin na ƙasar ka, shi za ka nema. Jikin wannan kuɗin ka kawo sunanka, ka kawo sunan mahaifinka, ka kawo sunan mahaifiyarka, ka kawo sunan shugaban ƙasarka da babban sarkin inda kake. In ka rubuta, to a ƙasa wannan abun dama a cikin Allahu ake rubutu. To a daidai kan sunan jama'ar shine ake sa buƙatoci. In biliyan 100 kake so za a rayuwarka ka tara, za a rubuta maka. Shi wannan sirri ne wanda sai ma ka faɗa abin da kake so Allah ya maka a duniya. In na kuɗi ne, in na ɗaukaka ne, in na shahara ne a mulki ko a siyasa, ko kafi ne na mulki ko na sarauta kake so Allah ya kafe ka. In kafi ne na sarauta, sai ka ɗebo shekaru wadda kake ganin a raye ma ba za ka iya kai shekarun ba, kamar ka sa misali shekara 500, ko ka sa shekara 1000, ko ka sa shekara 200. Ka san dai in Allah da to wallahi tallahi ko rundunar Fir'auna ta zo sai ka kai wannan lokacin akan matsayinka. Haka in wani ɗan siyasa ne yake so wata kujera ya ta maimaita, to sai ya sa ta kamar ya maimaita ta sau 30 ko sau 20. To sai dai in kai ne da kanka ka gaji. Haka in wani ɗan kasuwa ne yake so misali a kullum mutane kamar 300 ko 400 su zo shagonsa, to shi ma da abin da yake so dai sai a rubuta masa a tsakiya. To in an rubuta, za a siyo sabulun salo ko Ghana soap.
In aka samu, za a samo manya-manyan, za a samu ƙanƙara wadda ruwanta ya isa ya jiƙa wannan sabulun. To wannan rubutu da aka yi za a wanke shi da ruwa kaɗan, ko za a ɗora wannan ƙanƙara a kan wannan madubi, ruwan yana zuba a kan wani bokiti ko kwano har sai wannan ƙanƙara ta gama narkewa a kan rubutun. To daga nan sai a ɗan samu ruwa kaɗan sai a wanke. To waɗannan mahaɗai za a samu tukunyar laka a zuba su a ciki. Idan aka zuba su a ciki za a ƙone su. Bayan an ƙone su, tokar da waɗannan turaruka su za a zuba a ciki. Idan aka zuba tokar a ciki, to za a haɗa da wannan sabulu sai a kwaɓa, sai a samo wannan abubuwa da suka shafi tsari irin su kainuwa, su ƙaiƙayi, su bado, su gurungurmi, sai a samo su sai a daka a zuba. In ba a same su ba la ba'asa, waɗannan kawai sun wadatar. Amma dai an so a zuba su. To bayan an gama za a kwaɓa wannan sabulu. In an kwaɓa wannan sabulu za a zo a tsaida taɓarya a cikinsa. Bayan an zuba shi a turmi an daka, sai a tsaida taɓaryar har sai ya yi kwana 3. To daga nan sai a kwashe wannan sabulu. Billahi lazi, ko dukiya bata tsaya maka a duniya ba, ko kuma ko ba wanda ya tsaya maka a duniyan nan, wallahi sai ka shahara. Kuma duk wanda ya zo zai tsaye cikin ɓata lamuranka, wallahi sai an yi gaba da shi. Wannan sirri da Allah a riƙe shi, a kula da shi. Sabulu ne wanda da Allah ko nawa zaka kashe ka gwada sabulun nan. In kwa da sammu ko jifa ko sihiri ko kambun baka kai, ko wanda yake cikin ƙungiyar asiri yake so ya fita ya wanka da sabulun nan, har abada ya fita kuma ba zai ƙara komawa ba. Haka inda mara lafiya wanda aka rasa kan cutar, da Allah a bayi sabulun ya wanka da shi. Inda wani mai arziki da arzikin ya karye yake so ya ƙara arziki na ban mamakin da ya ninka dubun wancan da ya yi a baya, ya yi amfani da wannan sabulun. Ba za mu ce komai ba, waɗanda muka ba ko waɗanda muka yi wa ko waɗanda muka sa suka yi. Wani ɗan uwa ma yake kira na yake min wata bishara cewar ya bani kyautar mota, kuma wallahi albarkacin sabulun nan na yi mishi. To wannan dalilin ya sa ma na ƙara ƙwaƙulo takardar duk da ta yi nisa, kuma wallahi ana sa mana sirrika a guraren da bai kamata a ce an sa su ba. To amma dai wannan sabulu insha Allahu mujarrabi ne, sabulu ne mujarrabi abin jarabawa insha Allah. Dan neman ƙarin bayani za a kira a 081 300 10609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rawanai Zaria mai dubin asararu. Ko a kira a 080 34 31 21 38. Wala alhamdulillah an sani lokacin da muka yi sabulun nan mun yi su da yawan gaske. Kuma sabulu ne wadda musamman ga masarauci har rikiɗa zaka ga ka ne, musamman ga 'yan kasuwa. Duk wanda ka haɗa ido da shi, wallahi ko maƙiyinka ne sai ya ɗaga maka hannu, sai dai in ka wuce kuma abin ya dinga bashi mamaki. Sabulu ne dai mai al'ajabi lallai. Allah ya taimake mu ya ba mu nasara, kuma Allah ya haɗa kawunan mu, kuma ya haƙuri da rashin jinmu da jinmu da ba a yi ba cikin azumi, yanayi ne na ayyuka suka yi yawa. To alhamdulillah dai yanzu kuma mun dawo, kuma sabulu ne wanda in ana wanka da shi Allah zai ta buɗe maka arwahu, zai ta buɗe maka abubuwa na halittu. Kuma in wata abinci an zuba guba ko wani guri an yi wani mummunan binni, kawai zaka ga gurin yana hayaƙi. Haka in wata tafiya zaka yi wacce babu sa'a, za ka ga da ka nufi gurin inda ka nufa za ka yi tafiya, za ka ga gaba ɗaya garin ya haɗa hadiri, ya haɗa jido kamar za a yi ruwa. Haka kuma ga waɗanda suke ƙasashen waje suke guje-guje wadda hukuma ke bin su, duk wanda ya biyo ka in da gudu in ka motsa wallahi in ya bi ka sai ya faɗi ya karye. Haka wannan sabulu in ya haɗa aka sa waɗancan mahaɗan, ko bindiga aka nuna ka da ita, yadda ka san ƙanƙaran nan haka ruwa zai dinga zuba a bakinta. Haka kuma in mutum ya zo da niyyar ya rungume ka ya kama ka, wallahi zai ga ka ɓace ɓat. Sabulu ne ga dai hawainiya nan yadda yake. Yana da abubuwan ban al'ajabi insha Allah. Dan neman ƙarin bayani za a kira a 081 300 10609. A dinga kula da nambar nan sosai, domin nambar ita take maganin waɗanda suke cututtukan ku da sauran abubuwa. In kana da buƙatuwar abu kawai ka yi min magana mu gani. In wanda zan iya yi maka ne a yi maka, in wanda za ka iya ne ka je ka yi. Kuma a tura ma 'yan uwa da abokan arziki, musamman wanda aka san suna da matsalar sarauta ko suna da matsala akan arziki, arzikinsu ya karye, ko suna da matsala da abokan zamansu, ko suna da matsala na ɗaukaka, ko kuma sun samu wani matsayi ake so Allah ya tsare musu matsayinsu, a tura musu kuma da Allah su daure su yi su gwada, dan ya wuce gwaji wannan, tunda mun samu mutane dubunnai ɗaruruwa wanda suka yi mana addu'a akan shi. Wannan dalilin ya sa muka dawo da su. Ɗabi'ar mu ne duk abin da muka sa in bai yi za mu cire shi.
Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara.